A mai tambaya ta gaba wata baiwar Allah ce, ita kuma take cewa, malam, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya saka koma gida lafiya. Ta ce, malam, don Allah ka taimaka min, mijina wani irin zama muke yi da shi. Da azumi na ɗauki abincinsa na bayar da sadaka saboda falalar sadakar da na ji an ce a dinka yi a cikin watan azumi. Amma sai ya dinka yi min fitina, yana cewa wai ba ni da lada ko kaɗan. Sannan kuma baya saurara ta ko da daddare, wai ya ce da ni ai ko da daddare ne, in dai da azumi ne, ba a saurarar mace, ba a kwanciya da iyali. Wai malam, haka abun yake?
Farko a kuma tambayanta na farko, shari'a ya kwadatar da mu cewa mai kula da taska abinci da iyalin sun ciyar da abincin abin nan mai gidansu za su samu lada, amma kuma sai a duba halin da muke ciki, Malam Muhammad.
Na'am. Na'am. Na'am.
Lana shi ma fita bai samu ba.
Allah sarki.
Kaga in zaka ɗauko abincinsa a ciyar, shi mai zai yi ta maulan nan ba daidai ba ne. Shi sadaka ana yi ne yayin da mutum ke da wadata.
Na'am.
A kula da wannan. Shi kuma da tun da kika yi kuskure kin yi, lana wani halin ya shiga ciki, to ai yafiya. Saboda albarkaci wannan ranakun don Ramadan, don a samu ladan tare.
Gaskiya ne.
Amma kure ne ce Ramadan, a daren Ramadan ba kusa da iyali. Kur'ani da nassin Kur'ani ya halatta mana.
Gaskiya ne.
An sha ruwa har zuwa keto alfagiri, mutum zai iya kula da iyalinsa. In dai bashi da iko, bashi da sha'awa ne, to wannan kada mata kire, gaya mata cewa shi ne bashi da sha'awa. Kuma bai kamata ya yi haka ba.
To Allah ya saka da alkhairi. Da fatan mai tambaya ta ji wannan jawabi da malam ya yi mana, Allah ya saka masa da alkhairi.